Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Kantakili kashi na 14. To Dadi Hamza ya ce ya shige ɗakinsa cike da tunani, yanzu bai auri Kande ba yaya zai yi da ransa. Can ya miƙe ya ce, kai ban ga ta zama ba. Baba mai gadi ne ke faman sintiri a cikin gidan, sa can inna ta fito ta ce wai malam me ke damun ka ne? Ya ce wallahi maganar yarinyar nan ce fa. Ta ce to malam me zai hana ka gaya mana gaskiyar magana? Ya ce ai kuma na riga na gaya masa ƙarya, gashi yanzu duk hankalina yana kan Kande. Malam ka dinga tunawa babu abin da wasu za su yi maka face abin da Allah ya rubuta, sai wahalar nemo ta suke yi. Ai baki san wani abu ba, ba ni ba da bakinsa ya ce min in wani ya yi masa ƙarya ne ba zan yi masa ba, da bakinsa fa ya furta min haka. To ai shi kenan mai gida. Ƙauye, iya ce ta shigo, wai Aliyu har yanzu baka gama shiryawa ba ne ba? Iya yanzu zan gama. Ah, Kabiru yaushe ka dawo daga Legas ɗin? Ya ce ina yini iya. Ɗazu na dawo kuma na tadda wannan shiɗaniyar yarinyar wai ta ɓata. Kundin ubanka sha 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 dolo kawai ‘yar uwar taka. Iya kin fi kowa fa sanin haukar Kande. Da ba ta da hankali kowa ya san Kande. To waye bai san yanzu ta yi hankali ba? Ya ce to Allah ya bayyana ta. Yanzu na ji magana amin. Kai Aliyu a yayin da ka isa birni ka sanar da Hassan. Wallahi tun muna shiri da juna muna shaida juna ya tabbatar ya fito min da ‘yata, kuma ka ce wa Haruna ina son ganinsa idan Kande ba ta dawo nan da wata ɗaya ba to wallahi kotu za mu shiga da shi. Shi dai Aliyu to ya ce mata yi sallama da kowa ya ɗau hanya. Bai isa gida ba sai wajen ƙarfe 8 na dare, duk suna falo suna cin abinci, sallama ya sannan ya shigo. Dadi ne ya miƙe tare da bashi wajen zama, sannu da zuwa Aliyu. Nan ya gaida su, suka amsa. Momi ta ce kamar ɗan uwan Kande ko? Ya kaɗa kansa tare da murmushi. Dadi ya ce iya ce ta aiko ka ko? Ai Alhaji iya ta ɗau wuta da ita ta ce za ta zo da ƙyar ta bar ni na taho. Duk ya gaya masa saƙon. Dadi ya ce ni kaina ban san yaya zan yi ba domin hankalina ba a kwance yake ba. Aliyu ya ce Allah dai ya bayyana ta, suka ce amin. A can Jigawa kuwa sallamar Abdul ce ta katse su Minal daga kallon da suke yi, da gudu suka taho suna oyoyo Abba. Zama ya yi a kan kujera yana sakar musu murmushi, a hankali ya sumbaci kowaccensu. Cike da ƙauna da soyayyarsu. Minat ce ta ce, Abba ina ka shiga tun ɗazu muna ta jiran ka baka dawo ba. A hankali ya ce ku yi haƙuri, wani tsautsayi ne ya same ni shine nake zuwa wajenta. Minal ta ce me yasa baka kai mu mun yi mata addu'a ba? Kuma fa kullum sai ta tambaye ku, amma an jima za ku bi ni sai mu je ko? Nasiba ce ta katse shi da cewa babu inda za su je, ehe babu inda za su, ba mu san ta ba, ba mu san asalinta ba, wa ma ya sani ko mai ya ce ko aljana. Minal ta ce Umma ba ta da lafiya fa, idan muka je za mu samu lada sosai. Minat ce ta gyara zamanta ta ce kuma Umma mun karanta a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ziyarci mara lafiya ɗan uwansa musulmi da ba shi da lafiya to yana tafiya ne cikin lambunan aljanna yana tsinkar 'ya'yan itaciyarsu. Idan ya zauna sai rahama ta lulluɓe shi. Idan da safe ne mala'iku 70,000 za su yi masa salati har ya shiga maraice.
Idan kuma da maraice ne mala'iku 70,000 za su yi masa salati har ya wayi gari. A cikin Sahihi Ibn Majah. Minal ta ce har da cikin Sahihi Tirmidhi ma, ina ji mantawa kika yi ko Umma? Abdul ne ya rungume su ya ce ina son ku ‘ya'yana, to ku je ku samu ku shirya kun ji, yauwa Daddy. Nasiba ta tsaya tana kallon sa. Abdul ya ce ‘ya'yanka masu fi ka hankali, Allah ya sauƙi, kuma umarni na baki ki shirya yanzu mu tafi, tukunna ma ina abinci na. Tsaki ta ce a asibitin baka ci ba ne? Ina da mata a asibitin kenan da zan ci. Ai ni ina da mata a asibitin kuma zan ci. Ai ni ba gwauro ba ne ba. To mun cinye, in za ka ci babu sai ka ci babu ma. Haƙuri wajen bin Allah ne, haƙuri wajen barin saɓon Allah ne, haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara, samun nasara yana tare da haƙuri, kuma zan ci gaba da yin sa. Kande ce ta kalli mami ita kam ta ce sosai dattijuwa mai mutunci, gyangyaɗi ma take yi. A hankali ta ce mami ta, na ta ni fa na fi son ki sha kunun sai ki haɗiye maganin kin ji. Sai da ƙwalla ta fito idon Kande, cikin zuciyarta ta ce ikon Allah, ita ta nema take yi. Ta ce to zuba min na sha. Babu shiri mami ta zuba mata ta miƙo mata. Mami ki yi haƙuri sai wahala da ke saka ki. Zama ta yi bakin gadonta ta ce wahalan neman lada. Wahala neman lada ne wahala, to wallahi kamar ‘yata na ɗauke ki. Kande ta yi murmushi ta ce ni ma haka mami ta, kar kuma ki damu da ni. Ni mutuniyar kirki ce kuma 'yar asali mai tarin dangi. Wallahi na ji a jikina 'yata, kuma na san ke alkhairi ce. Kafin ta ƙarasa maganar suka shigo su Abdul. Su Milan ne suka rangada sallama a guje suka rungume mami. Ashe za ku zo ɗin, ‘yata gashi an cika miki alƙawarinki. Abdul ne ya zauna a kusa da kujerar gadonta tare da cewa sannu, kin daina fushi da ni ko? Dariya ta yi ta ce ni na isa dama na yi fushi da kai. Minat ta ce sannan ta Allah ya ƙara sauƙi. Minal ta ce ai mu ba mu sani ba da tuni mun zo. Kande da hankali ya fi karkata zuwa Nasiba da ke dalla mata rara ta ce ina yini? Lafiya. Kai kuma ka zo ka wani matsa kusa da ita aikin. Jikin Kande ne ya yi sanyi sai ta yi saurin ɗauke kanta tana kallon su Minat suna yi mata hira. Ajin ku nawa? Ta ce muna primary 4, a kuma islamiyya muna aji 5. Wonderful, amma dai kuna ƙoƙari ko? Eh muna yi. Za ki dinga koya mana karatu ne? Murmushi ta yi ta ce ga mun ɗinku nan ta dinga koya muku mana. Nasiba ta yi ca a kanta. Ni ba na son shishigi, aikin banza kawai. Mami dai abin mamaki yake bata. Kande ta yi murmushi ta ce kafin ka yi ma wani mutum hukunci ka fara sanya kanka a matsayin shi, sannan ka yi rayuwa irin nashi, daga nan sai ka faɗi abin da kake so. Minal ta ce haka ne anti. Minal ta ce mu fa jira muke yi mu ji ilimin da za ki ba mu. Ta ce kun ji ku sai ka ce wata mai ilimi. Minal ta ce yauwa, gaya mana akan sallah please, akwai wani assignment da aka ba mu. Kande ta shiru ta ce to bari na tuna na gani. Can kuma ta ce yauwa, a cikin Bukhari da Muslim akwai hadisi mai lamba ta 615,981 wanda yake magana akan sammako zuwa yin sallah. An karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce sun san ladan da ke cikin sammakon zuwa yin sallah da sai sun yi tsere game da haka. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Mina ta ce anti ɗan ƙara yi mana ɗan takaitaccen ƙarin bayani. Kande ta ce wato wannan cikin wani dogon hadisi ne da ke magana akan saurin zuwa masallaci da jiran sallah. Da mutane sun san ladan da ake samu ga wanda ke zuwa masallaci da wuri ya yi nafila ya zauna, da ba wanda zai yarda a wuce shi. Bisa ga hakan ko kuma da sai ya kai ga mutane na yin ƙuri'a don samun sahun farko a masallaci.
Mun gode sosai, kin ji, kullum za mu dinga zuwa. Ni ke da godiya mami, ba su alawoyin nan. Nasiba ce ta wani dogon tsaki ta ce, wannan aure ai sai na haƙura, sai na haƙura, ina dalili. Ta ja ƙofa za ta fita sai Kande ta ce, ya Abdul. Har cikin kansa ya ji kiran, cikin murmushi ya ce, mai Umairat. Ta ce wasu daga cikin mata sukan ruɗu har su ɗauka zama da namiji da suke yi cutar da kansu suke yi, don haka sai zuciyarsu ta rinƙa zuga su a kan su kashe aurensu. Daga bisani kuma su kasa samun wanda ya kai mijin da suka rasa, ko ma su zauna babu aure, babu mutunci da rufin asiri. Ga ɗiya mace kamar a ce mutuwa ta riske ta a ɗakin mijinta cikin biyayya ga Allah. Mami ta ce haka ne wallahi ‘yata. Abdul ya miƙe ya ce ya kamata mu tafi, dare ya yi. Ya matso dab da Kande ya ce ki yata kan ki kwanta. Kashe mata ido ɗaya ɗaya ya yi ya ce ita ma ta kashe mai ido ɗaya ta ce kar ka damu yaya Abdul. Su Minat suka ce bye bye. A can birni kuwa Daddy ke faman sintiri a falo. Haba, wannan ɓatan Kandan ya sa ni a matsala. ‘Yar uwata ba mu taɓa ɓatawa da ita ba, amma wannan karan ta ce har kotu za ta kai ni. Wallahi kullum addu'a nake yi. Momi ta ce haka ta ce. Momi ta ce haka ta ce, kai ka ɗauke ta ne, kai ka ɗauke ta ne ko kuma baka akai? Ta ce kuka ɓatar da Kande, ta kuma bani wata ɗaya in ba a ganta ba sai ta kai ni ƙara, kuma ta ce ku kuka ɓatar da ita. Momi ce gabanta ya buga ta ce kar ka damu, duk rikicin tsufa ne. Haruna ne ya fito ya ce tabbas gidan nan abin zargi ne, domin na tabbatar ranar ta da gida. Fitar ta ce ba a gani ba. Momi ta ce oho, mu kake zargi kenan? Oho, wa ya sani, ai shi zargi shi yake zargin kansa da kansa, kuma in dai ina duniya zan nemo Kande, auren da ba a so a yi sai an yi. Daddy ne ya zauna yana tuna wasu maganganu. Yau aka sallami su Kande, ƙafarta ta ɗan yi ƙwari amma still sai an riƙe ta. Soyayyarta da mami kullum daɗuwa take yi. Mami tana ta tsokanarta, sai kuwa Kande cewa ta yi, Mami, waɗannan mutanen wani suka zo dubawa har mota 10? Momi ta ce ai kaɗan daga cikin dangi na ma, don ma ban sanar da na Kano ba, su ma suna tafi. Kai amma na gode, ina ƙara Allah ya ƙara danƙon zumunci. ‘Yata, kina so ki yi aikin nan dai gashi jikinki babu ƙwari. Na hau sama na yi wanka, bari na hau sama na yi wanka na dawo. To sai kin fito. Tafiyar mami somin kukan Kande ‘yan uwanta take ta tunawa, na Haruna ya faɗo mata. Maganarsa akan aure ce. Na gaji Kande, ina buƙatar mata yanzu, please ki amince. Kuka ta ƙara saka sannan ta ce na barwa Firdausu kai. Abdul ne sallama yana shigowa ya ga Kande ta sunkuyar da kanta, zama ya a kujerar kusa da ita sannan ya ce na san kuka kike yi akan kuma danginki, kar ki damu, komai zai wuce kuma su ma za su neme ki. Waye ki ta yi? Ta ce ina kwana, idanunsa kara a kan nata ya ce lafiya lau, kin ci abinci? A'a ban ci ba, hannuna yake min zugi. Miƙewa ya zubo mata sannan ya ce buɗe bakin to. Buɗewa ta yi ya fara bata ya ce ina tare da ke mai Humaira. To sai kin fito. Tafiyar mami somunku. Ya ce ina tare da ke mai Humaira. A hankali ta sunkuyar da kanta ta ce na ƙoshi. Kaɗan fa kika ci mai dear. Ta ce Allah na ƙoshi. Mami ta bani kunu ɗazu kuma na ƙoshi. Mami ce ta sauko daga bene tana faɗin la Abdul, yanzu dan Allah ko kunya baka ji ba ce kai kake ba ta abinci a baki, anya Abdul? Ya ce ba mami ya yake so na yi, ta ki cin abinci kuma zama da yunwarta zai iya dawo Dawo da baya gaba da abinci da spoon na bata. Ba taɓa ta ne ba, amma ai da sai ka jira na fito. Mami, kafin ki fito yunwa ta fara cinta, amma ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Yauwa, haka nake so na ji, ka tashi mu ɗan yi ɗan taka. Ta riƙe hannun Kande ta ce, tashi mu ɗan taka. Mami, ni fa kafafuwa na sun gaji, please ba sai mun fita ba. Ta ce, ayata, tashi mu je, a haka kafar za ta yi ƙwari sosai. Ta ce, okay mami, I love you. A cikin ran mami ta ji daɗi, ba ma ta Abdul take ba, shi ma kuma murmushin yake. Haka suka fita suna hira, sai dariya yake yi wa Kande. Haka ya yi musu sallama ya tafi zuwa gidansa. Lokacin da Abdul ya tafi ofis ya wuce, yana zuwa suka gaisa da manaja, an suka ɗan tattauna, sannan ya wuce gidansa. Yana shiga yaran suka taso, oyoyo Abba, rungume su ya ce, ya kuke? Lafiya lau Abba, yanzu ba ka zama a gida sosai ko kana wajen anti? Minal, ina zuwa ofis yanzu. Minat ta ce, anti fa ta ce kamar baka zuwa. Ina zuwa mana, ɗazuma na ji ta ce in gaida ku kuma tana jiran zuwan ku. Gobe babu makaranta sai mu je ko? Ni fa ina son ta dama ta dawo gidanmu Abba. Nasiba ce ta ce, kalli shashasha, ko za ku ƙara masa auren kenan? Ku tashi ku je ku yi wasa. Abdul ne dariya ya ce, ina abinci na? Abinci kuma? Ita Umairan ba ta dafa maka ba? Ni fa kar ka dame ni. Nasifa, kar fa ki manta ni mijinki ne, kuma ita Umaira ƙanwa na ɗauke ta kamar yadda ke ma nake so ki ɗauke ni a ƙanwarki. Miƙewa ta yi ta wuce zuwa ɗakinta, kayan jikinta ta canja sannan ta kwanta a kan gado.